من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. نعم.
كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره، من أي شيء خلقه، من نطفة خلقه فقدره، ثم السبيل يسره، ثم أماته فأقبره، ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره.
Na'am, yana. To waɗannan ayoyi suna yin nuni cewa Alƙur'ani dai wa'azi ne da tunasarwa, kuma suna yin bayani akan ni'imomin Allah da ya yi ga rayuwar mutum ko ga shi mutum shi kansa. Saboda haka kalla, wannan kalma ce kalla ta wato tsawatarwa. Wato abin da ake nufi a nan shine yi wa abokin magana tsawa, wato da kuma kar ya sake komawa akan abin da yake, wato kalla kul, kar ka sake, la tafa almisal zalika, kar ka sake yin wannan. Kai ka ce kamar ana gaya wa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya fifita wasu masu dukiya, masu arziki, masu mulki akan wato talakawa, ko kuma akan talaka, shine Abdullahi bin Ummi Maktum. To sai aka je da shi kalla, ma'ana wato kar ka sake irin wannan wato abin da ka yi. Akwai dai mutane waɗanda suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka yi bayani a baya, yake nufin ya jawo hankalinsu Ya samu dama wajen wato shiryarwa da su. Shi kuma Abdullahi bin Umm Maktum makaho ne, talaka ne, ya zo yake neman shirya wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya musulunta, mumini ne cikakke, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda kwaɗayin waɗancan sai ya rabu da shi, bai kula da shi ba. To fa shine sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da waɗannan ayoyi a inda ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa irin na gata akan cewa abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama, wanda kuma a ƙarshen ƙarshe har kuma ake ce dai kalla. To daga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya zarge shi akan wannan abu da ya yi, to daga nan kuma tun daga sannan su waɗannan dai mutane su ne, ko da ke mu ƙyale su, shi dai Abdullahi bin Umm Maktum, Annabi sallallahu alaihi wasallama daga nan kuma sai ya ci gaba da girmama shi, har ma idan ya zo gare shi yakan ce marhaban bi man atabani fihi rabbi, lalai da wanda Ubangiji na zarge ni a game da shi. Waya qulu hal laka haja, shin kana da wata buƙata? Duk sanda ya zo gunsa tukuna sai ya gaya mara wannan, ya kuma tambaye akwai wata buƙata. To daga baya ko mun ga inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya girmama shi har sau biyu, a inda ya naɗa shi amirul Madina, wato ya naɗa shi halifarsa a Madina har sau biyu a yaƙi wato daban-daban. Wato kadan aka tafi yaƙi Annabi ya tafi, to kuma to sai ya naɗa Abdullahi bin Ummu Maktum ya zama shine halifarsa, har sai da ya masa haka sau biyu. An ce a yaƙin Qadisiyya ma Abdullahi bin Ummu Maktum yana haye akan dokinsa, kuma sannan ya saka sulke, kuma yana da tuta baka a hannunsa. Aka ce tun daga wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ma abasa ba'ad hafi wajhi faqirin qat. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ɗaure fuska a fuskar wani matalauci ba da ɗai, wala ta sadda li gani, bai taɓa kuma da kulawa da wani mawadaci ba kuma tun daga wannan lokacin. To haka ya kamata mu ma idan mun ji wa'azi muna yin wani abin da ba daidai ba, Allah ya hana mu, to ya kasance mu bar wannan abin, mu ci gaba da aikata abin da Allah ta'ala ya hore mu da shi. Su waɗannan manya-manyan ƙureshawa waɗanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda hadisi ya zo da su, su ne akwai Utuba da Shaiba ‘ya'yan Rabi'a, sannan akwai Abu Jahal bin Hisham da Al-Abbas bin Abdulmuttalib da kuma Umayya bin Khalaf da Al-Walid bin Mughira. To su ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ishagalta da su ya bar wannan makaho. To shine anan sai Allah ta'ala ke cewa to kar ka sake komawa wannan, innaha tazkira, wato ita shiriya ko ayoyi na Alkur'ani tazkira, ai wa'azi ne. To faman sha'a zakara, wanda ya so zakarahu a itta'aza bihi, sai ya azutu da waɗannan ayoyi na Alkur'ani ko da wannan sura, aw hafazahu ko kuma ikiyaye. Wal muradu anna hadha alquran aw hadha ta'dib allazi arrafanakahu fi ijlal al-fuqara'i wa adam al-iltifati ila ahli dunya sabatun ko sabata fil lawhil mahfuz. Wannan abun da wannan ladabtarwa ko wannan Alkur'ani ko wannan abin da muka sanar da kai ya Rasulallah na girmama fakirai da kuma rashin kulawa ga 'yan duniya, a tabbace yake a cikin Lauhil Mahfuz.
Wanda shi Lauhul Mahfuz nan manya-manyan mala'iku tsarkaka su ne waɗanda suke wato kulawa da shi, su ne suke kiyayewa da shi. Fi suhufin mukarrama, yana cikin takaddu mukarrama, ababen girmamawa a gurin Allah. Marfu'a, kuma ababen ɗaukakawa, ababen ɗaukakawa daraja ko kuma ababen ɗaukakawa sama, su waɗannan wato takaddu wanda wannan shirya take ciki. To, mutahhara, kuma tsarkakakku ne irin yadda shaidanu ba su samu damar taɓawa ba, kuma sannan tsarkakku ne gabarin tawaya. Bi aidi safara, a hannun marubuta, wato su ne mala'iku waɗanda suke yansikunaha min lauhil mahfuz, suke rubutowa daga lauhil mahfuz. Wato wannan wa'azi abu ne wanda ya kasance tabbatacce a lauhil mahfuz, kuma mala'iku zaɓaɓɓu tsarkaka su ne suke kulawa da shi. Da wannan kuma sannan ba a wani guri yake wulakanci a marfu'a. Wa'azin nan wanda muke bayaninsa a wannan sura abu ne wanda ya kasance an ajiye shi a wani guri maɗaukaki don saboda girmama shi. Kuma mala'iku masu girma su kuma suke rubutowa gwargwadon buƙata. Allah yake aikensu su sanar da shi ga manzanni. To, shi wannan abu ba wato su kansa mala'ikun tsarkakku ne, kuma shi kansa wannan wa'azin da yake a rubuce shi ma a tsarkake yake, tsarkake a iri biyu. Shaidanu ba su taɓa shi ba, kuma sannan babu na ƙasa a tare da shi. Kuma waɗanda suke rubutawa bi aidi safara, wato waɗansu wakilai ne ko jakadu ne na Allah, ko dai mala'iku su ne jakadun Allah tsakanin Allah da mutane, ko kuma a bi aidi safara su kansu wato sahabbai. A wata fassarar kiramin barara, to ana nufin ko dai mala'iku ake nufi ko kuma wato ana nufin sahabbai waɗanda suke rubuta wahayi. Ala kulli halin abu ne wanda ya kasance mai girman gaske abin da shi wannan wa'azi yake ɗauke da shi. To, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Nana Aisha ta fita da wani hadisi kuma, ko kuma an fitar da hadisi daga Nana Aisha wanda jama'a irin su Ahmad da kuma ashabul kutubu sitta duk sun fitar da shi daga Nana Aisha, inda ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, allazi ya qara'ul qur'ana, wanda yake karanta qur'ani, wa huwa mahirun bihi, ya zama gwani. So, kamar irin yadda Malam Nura din yake karanta shi, gwani a karanta shi, wato yake karanta da tajawidi kamar irin yadda Allah ya saukar da shi, kamar yadda Allah ya aiko mala'ika Jibril da shi, shi kuma mala'ika ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya gaya sahabbansa. To wanda yake karanta Qur'ani a haka, to darajarsa ba karama ce ba, kamar yadda wannan hadisi dan kuwa ma'a safaratul kiramil barara, wayannan mala'ikun dukka jifa duk yaban nan da duk tsarkin nan nasu da aka faɗa, to wanda yake karanta Alƙur'ani da gwaninta, to yana tare da su, yana tare da su ma'a safara alkiramil barara. To sai kuma wanda yake kaman ɗan takatulu, shine wanda yake karanta shi yake shan wahala kafin ya haddace sumuni da kyar, yana ja yana ja, shine wallazi ya qara'uhu, wanda ko yake karanta Alqur'ani wa huwa alayhi shaqun, Alhalin Qur'ani yana da wahala a gare shi, lahu ajrani, shi ma yana da lada guda biyu, ga ladan karantawar, ga ladan wahalar. Ala kulli halin, a shekaratun Alkur'ani dai riba ne, ko kai gwani ne ko kai ɗan sara ne, duk kuna da lada, da wanda yake yin sara, da wanda yake zuku, da wanda yake karanta shi a takarda haka. Kowanne idan ka iya, to kana tare da waɗannan mala'iku waɗanda Allah ya yabe su a cikin, wato a wannan sura. Siffarsu ita ce bi aidi safara kiramin barara. To kai ma ka zama daga cikin safara kuma kiramin barara ɗin in ka iya. In baka iya baka sosai, kana da lada guda biyu. To daga nan kuma sai Allah subhanahu wata'ala ya zargi waɗanda suke yin musu da idan an mutu wai ba za a tashi ba. Qutulal insanu ma aka fara. To Allah wadan mutum. Wannan kalma ce wacce Larabawa sukan yi magana da wai ba ana nufin kila ko zagi ba ne. Tana iya yiwa zagin, tana iya ma ba zagi ba. Don in mutum ma ya fiye fasaha, sukan ce ƙatala hula ma a fasaha, Allah ya kashe shi mamakin fasaharsa. Kamar yadda Hausawa idan sun kai matuƙar yabo su ce ɗan banza ko kuma shege, alhalin kuna suna nan wai yabawa suke nufi. Amma kai wanda ba Bahaushe ƙwarai ba, ba Hausa ce ta yi, in ka zo gai sai ka ce a aka zage shi, aka ce ma shege, sai ka rigin wannan kalma ce da za ka kyamarta. Saboda qutulul insanu ma aka fara, ai la'anul insan ko lu'inal insanu alkafiru, amma Allah ya la'anci mutum kafiri, aw qutila aw uziba, ko dai Allah ya kashe shi, ko Allah ya yi azaba, ko kuma ma ashadda kufur, mamakin tsananin kafircinsa. Idan haka ne, to ya zama kenan wannan addu'a ce bi ashana idda'awa ce, da mafi munin addu'a Allah yake wa kafirin da yake musu da tashin alkiyama. Wata ajabun ko wata ajabun min ifratihi fil kufri, da mamaki wajen wato wuce gona da iri da ya cikin kafirci. To min ayi shay'in khalaqa, Allah ta'ala zai nuna duk kafircin naka, wai shin wai da me ma aka halice ka ne tukunna? Min ayi shay, dan saboda da Allah ya kawo kaman tambaya san zai nuna wulakanci. Da me aka halice ka ne? Ka manta da abin da aka halice ka? To in baka manta, min nutfatin khalaqa fa qaddara, daga ruwan maniyi ne, ai min ayi shay'in mahinin haqirin, daga wannan abu ne, ko ka san daga abin da aka halice ka, abin nan wanda ya kasance wulakancacce, daga shi fa aka halicci wannan kafiri wanda yake kafirce da ubangijinsa. Idan ku haka ne, ai bai kamata ce yi girman kai ga birin yin biyayya ga Allah ba, saboda Allah ta'ala ya halice daga wannan wulakancaccen ruwa, daga wannan kazantaccen ruwa, kuma sannan ya zo khalaqahu faqadara, ya zo ya kadarta shi, yana daga mani ya koma jini sandararre, ya koma tsoka, aka samu jini, aka busa mara rai, sun an shana kalkan aka faƙaddara kenan, har ya zuwa ƙarshen wannan tadawir a tsawara, wa kalakanakum a tsawara wa ahwala wa sawwa wa hayya lahu almasali. Wani hadisin yana nuna cewa duk wannan abin da Allah ya yi wa, wato Allah ya faɗaɗa wa mutum a cikin mahaifiyarsa ma, duk wa'yansu gaɓoɓi da wa'yansu jiyoyi duk aka faɗaɗa su irin yadda zai samu ya sake ya rayu, kuma sun masabila ya sara. Sanda za a haife shi ma kuma Allah ya sa mala'ika ya zo ya saka fuka-fikinsa, wato a kan Fuka-fiki na mala'ika ya fito, wai don kada ma sha wahala fitowa. Sannan kuma da ya zo ya zama cewa ba haƙori a bakinsa, ba zai iya cin nama ba, ba zai iya tauna gyaɗa ba, ba zai iya cin rogo ba. Sai Allah sai ya samu wata jijiya a jikin uwarsa, sai ya sa take buguwa da nono. Lokacin zafi ya zama mai sanyi nonon, lokacin sanyi ya zama mai zafi. Kuma sannan ya fito mar da haƙori ne da har zai iya cin abinci. Duk dai da haka da ya girma, kuma sannan Allah ya sanya ƙauna ga mahaifiyarsa, wato da tausayi, ba ta iya yin bacci ba idan yana kuka ko in bai ci abinci ba. Kuma Allah ya sa wa ubansa ya zama shi kuma kullum yana ta begensa, ya zo ya gan shi yaya yake, da haka da haka da haka. Amma kuma wai da ya girma ya zama mutum, kuma sai ce wai ba zai bauta wa Allah ba, wannan da ya yi masa wannan abin kuma ba zai mar biyayya ba. Amma duk da haka Allah ya ce to amma da haka ƙofofi na suna buɗe, in ka roƙe na amsa maka, in ka nemi gafara in gafarta maka. Duk da haka, haka hadisi ne dogo. To wayan sun ce sun masabila ya sara, an fassara shi da yadda Allah ya sauƙaƙa jariri ya fito daga cikin mahaifiyarsa. Wasu kuma sun ce a'a, Allah ya yassare masa tafarki inda zai gane alkhairi da sharri, ya nemi alherin ya kauce wa sharrin, kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa a wata sura, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. An ce wannan tana fassara wannan. Hakika mun shiryar da shi as-sabila tafarki, imma shakiran, ko ya zama mai godiya ko ya zama mai kafircewa. Amma dai an bayyana mar komai kamar yadda ya zo a halatti alal insani aya ta 3. Akwai kuma a suratul baladi wa hadainahu najdain aya ta 10, shi ma yana nuna cewa dai Allah ta'ala ya yassare masa irin yadda zai gane ƙarya da gaskiya. Sun ma'amata sannan kuma Allah idan ya kashe fa akabara, in sun mutu sai dai kawai ungulaye da mikiyoyi da kannuka su zo su riƙa ci ba. Sun mai iza sha an shara, kuma duk sanda Allah ya so kuma sannan itashe shi, annahu ba'da khalqihi lahu wa tamkinihi min alhayati qabla ruhahu wa ja'alahu fi qabrin yuwari ikraman lahu. Duk wannan fa saboda girmamawa ne, inda Allah ya zo da sai kawai in mutum ya mutu sai dai kawai a riƙa jefarwa da shi a gwalalo. To sannan kuma bayan wannan Allah kuma ya zarge shi. Duk da wannan kuma sai ya zama kamar yadda muka faɗa, kuma yana takaitawa, kalla lamma ya kare ma amra, saurarawa tsawa ce lamma ya kare. Mutum bai aikata abin da aka umarce shi da shi ba, bai bi umarni ba. Falam yakalu insan min taqasirin kat. Wannan fa kowane ma mutum ne, babu kowane mutum ba wanda za a ce cikakke ne, sai dai annabawa. Waɗansu su zama kafirai, waɗansu takaitawarsu ta wajen saɓo, waɗansu saɓansu su aikata abin da bai kamata ba, shine kilafa aula. To wa ma qada ma amarahu Allahu illa al-qalil, ba wanda ya biya ko ya aikata abin da Allah ya umarce sai yan kaɗan. To waɗannan su ne bayanin waɗannan ayoyi a taƙaice, saboda kada mu yawaita ko. To sai mu je ga duk an fasara su ko? To fal yanzu linsan ko?
فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم.
Na'amikum. Na'am. Na'am. Falyanzur insan. To waɗannan ayoyi su kuma suna yin bayani ne irin ni'imomin Allah waɗanda ya yi, wanda kowane mutum yana buƙatar wannan. Ba wani mutum wanda baya buƙatar wannan ni'ima. Idan ya kasance mutum ya kafirce bayan ga yadda Allah ya halicce shi, bai lura da yadda Allah ya halicce shi, bai fahimci ni'imar halittarsa da Allah ya yi ba, da rayuwa da ya ba shi, da waccan karramawa da ya masa ba. To ga wata ni'imar mai yiwa idan ya ga wannan, kila ko zai gode wa Allah, ta haka sai ya bi umarninsa. Allah ta'ala ce fal yanzur insan, mutum ai sai ya duba ila ta'ami, zuwa abincinsa. Ka duba abin da zaka ci mana, ka san yadda aka yi. Kawai kai dai kawai ka waye gari kana cin tuwo da miya da kuɓiya da fate-fate, kana cin makaroni, kana cin wani ko dabbobinka, kana ba su kara, kana ba su karmami, kana ba su menene, su komayya ne, su harkiya ne, su karangiya ce, kana ba su ko baka san dukkan da aka yi ba. Nan ga bishiyoyi su kuma iri-iri na kayan marmari, yaya aka yi? Baka san kan da aka yi ba. To shi dai wannan da kake kin da ka mayar ba komai ba, kake ganin bai isa ka bauta masa, bai isa ka girmama shi ba, to shi ne ima wannan kuma ga yadda ya yi shi. In ka ɗauke akan ibtida'iyya za ka ce inna sabon ma'a. In ka ɗauka kuma akan cewa za ka tafi fal yanzu insani ila ta'ami, akan wannan jimla za aka gina to sai ka ce anna sababal ma'a, to mu ne sababan ma'a sabba, muka kwararo ruwa daga sama. Yadda aka yi aka samu abinci, yaya aka yi? To ga Allah zai gama yadda muka yi muka samu duk abincin wanda muke ci da mu da dabbobinmu. Ruwan sama ne Allah shine ya zubo da shi, ba san kuma da me aka yi shi ba. Suma shaƙaƙanan shaƙa, da ruwan ya zubo kuma sai muka kyakkece ƙasa, tsirrai suka fuffuto. Sai ƙasa ta da ruwan isa ko ba mu tsaga ƙasar ba, tsiro ba zai fito ba. To sun mashaƙaƙanan arda, muka tsatsaga ƙasa shaƙan tsagawa. Fa ambatana fiya ko da muka tsatsaga kuma shaƙaƙan ai shaƙana bin da bati fa ambatana, sai muka tsirar da fiha habba, ƙwaya, duk abin da ya kasance mai ƙwaya, abin da ya shafi gero, abin da ya shafi shinkafa, abin da ya shafi duk abin da ya kasance dai mai ƙwaya ne, muka tsirar da shi. Wa qadba, da abin da ya kasance mai kara ne ko mai gora ne, duk irin wannan duk muka, wato abin da ya kasance dabbobi za su ci, shi ne muka fitar da shi. Wa zaitunan, muka fitar kuma da zaitun, wanda shi kuma mai ne a cikinsa, kuma kayan marmari ne har yanzu. Wa nakhala, da kuma dibinai, wanda shi ma duk wani abu ne wanda za a ci a ji daɗi, a sha ruwa. Wa hada'ika gulba, da kuma gonaki gulban waɗanda suke masu girma, suke da bishiyoyi a haɗe, su ne gulba. To duk waɗannan Allah ya ce mu ne, saboda ka san cewa in ka ƙi ka bauta masa a wancan, to ka bauta mar a wancan. Ai ba sa shi ne zakaman izama kasiyatul ahjar, shine gulba, manya-manyan gonaki masu bishiyoyi da yawa a cikinsu. Wa abba, Al'abbu na ce al'ashabu, wato bishiyoyi ko kuma irin 'yan ƙananan ciyayi, kuma ƙanana ƙanana shirab, irin waɗanda suke kan a ashab, wanda su ba bishiyoyin da zaka kama ka hau ba, ƙanana ƙanana haka, kamar irin shigen waɗanda na faɗa ɗazu, irin su komayya nan, irin su ƙarangiya nan, irin su goga masu, irin su tsidau, irin su kashin yawo, irin su zaƙi banza, irin waɗannan ƙanana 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 wanda ba su ba bishiya suka yi wa yanzu, irin su zaƙi banza, irin waɗannan ƙanana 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 wanda ba su ba bishiya suka yi wa yanzu za ka hau su ba. Ka iya ɗauka irin su sabara ma duk ka haɗa da su. Su ne kamar abba a wata fassara kenan. Ay ma tar'ahul baha'im summiya abban li annahu yu'abbu ay ya ummu wa yantiju. Waɗannan abubuwa gaba ɗaya mata'an lakum, sun zama abinci ne gare ku, ku mutane, wali an'amikum, da kuma dabbobinku. Abinci ne kuma abin jin daɗi. To tun da yake Allah ta'ala shi ne ya mana abin da za mu ci mu rayu, wanda idan ba da abincin nan ba za mu rayu ba. Dabbobin da muke jin daɗi da su, ko waɗanda muke cin namansu, ko muke hawansu, ko muke lafta musu kaya, in ba da waɗannan abubuwan ba za su rayu ba. Kuma ga wanda ya ce shi ne, ba kuma a samu wani wanda ya ce kuma shi ne ba. Ya ga ai wajibi ne abin da ya bamu kuma umarni sai mu ai sai mu bi ko? Ai ko baka iya kyauta ba ko? Yawwa, sai ka yi wanda yake maka ko? Ai ko dai baka iya kyauta ba ko, ai ka yi abin nan ko? Ƙwaryar da ta je ta to ake yin biki. To saboda haka an ce lokacin da aka tambayi Sayyidina Abubakar fassara wannan abba, ce shi bai sani ba. Ya ce wacce saman ce za ta yi min inuwa, ko wacce ƙasan ce za ta ɗauke ni in na fassara Alƙur'ani da ra'ayina? Saboda haka sahabbai ba sa fassara Alƙur'ani da ra'ayinsu. Kololuwar tafsiri wanda ya fi karɓuwa a gurin malamai shine irin wanda muke yi, wanda Alƙur'ani shi ke fassara Ƙur'anin da kansa, kamar kan da muke. Kololuwar tafsiri, tafsirin Ƙur'ani bil Ƙur'an, fassara Ƙur'ani da Ƙur'ani. Daga nan kuma fassara Ƙur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan fassara Ƙur'ani da abin da sahabbai suka fahimta daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan fassara Alƙur'ani da abin da tabi'ai almajiran sahabbai suka samu. Amma ba ma fassara da ra'ayi sai da waɗannan. Shi ne yasa muka samu aya wacce muka hango akwai wata aya da ta faɗaɗa abin, sai mu kawo ta mu gaya muku, kila ma a sura kaza take, kila ma tana da lamba kaza wannan aya ɗin. To, na'am, je gaba. Bismillah.
فإذا جاء
Ko ba a gama ba? Ba a gama ma fassara ba? Bismillah.
فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم
الكفرة الفجرة. To waɗannan ayoyi kuma suna yin bayani ne akan, waɗannan ayoyi suna bayani akan ahwalul qiyama, abubuwan tsoro na ranar kiyama. Daga ba sai an ce da kai Ai ranar kiyama tana da wahala, ai ranar kiyama abin tsoro. A'a, kai daga jin cewar ai masoyi zai game da masoyinsa amma i guje masa, ka san abin da ya koro zomo ya zo ya fada kasuwa, to shi wannan abin da ya koro shi din ya fi kasuwar yawa ko ya fi kasuwar abin tsoro. A ce ka gabu da matarka fa, matarka ta lalle, amma ka guje mata. Ka gamu da uwarka ko ubanka, kana gudunsa yana gudunka. Ai ko ba a gaya maka a masifa ake ko a bala'i ba, kai ma kanka ka sani. So daga wayancan ayoyi da aka wayancan ayoyi gaba ɗaya jimlar dai suna yin bayani ne akan abubuwa guda uku. Na farko, tabbatarwa dai da tauhidi, Allah ɗaya ne kawai kuma shi fi cancanta da abauta masa. Sannan kuma tabbatarwa da hujjoji akan Allah yana da ikon tashin wanda ya mutu kuma imar hisabi, ya ce ko wuta ko aljanna. Na uku kuma kwaɗaitarwa da a yi imani. Don kusa da ai bai kamata ga mai hankali ba idan ya duba waɗannan abubuwa na ni'imomi waɗanda Allah ya yi masa, ya halicce ka, ya halitta maka abincinka, ga ai ya kamata a ce kuma sai ka imani ga wanda ya. To amma fa idan dai wannan bai saka ka yi imani ba, to shi to ga fa abin da za ka gamu da shi. Akwai asaka, fa iza ja'at as-sakha. A yanda asaka wato ɗaya ne daga cikin sunaye na yawmul qiyama, shine alqari'a, at-tamatul kubra, alqiyama, asaka, duk sunanta ne. Me yasa aka kira ta asaka? Wato ma'ana wato mai kurantarwa. Wato asaka kamar ka ɗauki ƙarfe ka buga kan ƙarfe, ai zaka yayi wata ƙara garau ko? To zaka yi ƙaran nan kila ma har sai ta toshe ma kunne. Bayan fa an daina bugawar, amma har yanzu ƙarar kana jinta, idan ana ma magana ma baka ji. To busa da za a yi ta tashin alkiyama ta biyu, wacce daga ita sai a tashi a yi hisabi, ita ce saka. Idan aka busa kowa wato kurincewa ma zai, saboda tsananin ƙarar har sai a kurince. Ai allati ta summul azan, wannan busa ita ce take kurantarwa da kunnuwa. To idan ta zo, yau mai filur mar'u min akhi, ranar da mutum zai riƙa gujewa ɗan uwansa. Za ka duba ai ɗan uwan kamar yana ɗan can ko a nesa, kai ba ɗan uwansa ba ma, sai aka ɗan ƙara matsowa. Wa ummihi wa abi, ba ma ɗan uwa ba kawai, ranar ma da mutum zai guje wa uwarsa da ubansa saboda masifa. Kai ba ma uwa da uba ba, aka sake kusantowa wa sahibati, matarka da kuke kwanciya kullum a gado ɗaya a gida ɗaya, kun shaƙu kai da ita, ba kwa rabuwa. To a ranar in ka ganta ko ta ganka, guje ma za ta yi ko guje mata za ka yi. Wa bani, kai hatta ma 'ya'yanka waɗanda ba san ko kowa ba sai kai a duniya, guje musu za ka yi. Saboda me? Lishtigalihi bi sha'ani, saboda shagalta da mutum ya yi da sha'ani na ranar tashin kiyama. Wa ilmihi bi an, wato saboda sanin da ya cewa shi ba zai amfana wannan mu, wannan ma ba zai amfane shi ba. Gudu yake kar ya kasance idan ya gan ya tsaye da shi ya ce to a duniya ka fai min kaza da kaza kaza, ya ci kume shi. Gani yake haka nan za a yi a ƙwace abubuwansa na alheri a bashi. Saboda me wannan? Saboda likulli imri'in yawma idhin sha'an yughni, kowa a wannan ranar akwai abin da yake damunsa. Akwai lokacin da Nana Aisha ta ji wannan bayani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa A ran tashin kiyama kowa zai zo ne kamar yadda Allah ya halicce shi, ai tuhsharuna hufatan uratan gurla. Za a tashe ku a ranar tashin kiyama ba takalmi, tsirara da loba, ba mai kaciya, haka duk za a tashi. Sai na Aisha ta ce nan zuru awu yara ba'aduna ba'ada kenan, wato sashinmu sai su riƙa kallon al'aurar sashi kenan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙala li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anin yughni. Ai kowane mutum a wannan ranar akwai abin da ya shigar da shi. Ai lamarin ya fi ƙarfin har ka ce wai za ka yi tsegumin kallon tsaraicin wani. Masifa ta kai masifa, bala'in ya kai masifar, har ma ba wanda zai iya tunawa shi mace ne ma ko namiji ne shi, a kusa da shi namiji ne ko mace ne uku. Abin ya wuce wani. To wujun yau mai izin misira, kamar yadda Allah ya faɗa a wata aya can da take a wasu dukani, Allah ya faɗa aya ta 41, yau la yughni maulan an maulan shay'an wala hum yunsaru. Ba wani masoyi da masoyi wanda zai isarwa ko zai jibinci lamarin wani a wannan ranar, duk ƙaunarka ba zai ba, wala hum yunsaru, kuma ba wani wanda zai, kuma ba za a taimaki wani ba, ba wani wanda zai taimaki wani, sai dai kawai aikinka kawai. Wala yusalu hamimun hamima, ba mun faɗi wannan a ma'arij ba. Hamimun masoyi la yas'alu, baya tambayar hamiman masoyinsa. Suratul Ma'arij aya ta 10. To a wannan ranar fuskoki sun kasu, wato za a raba mutane kashi biyu, ko mutane sun zama iri biyu ne. Wujuhun, akwai masu fusaka musfira waɗanda suke haske, kamar irin ya, kamar in zaka ce ai asafarar subuhu, wato gari ya waye. Iza a zaka dan kaga wato hasken rana sai ka ce gari ya waye. To haka haka su ma fuskar su kaman wayewar gari, fara fat tana haske kuma cikin farin ciki. Dan me? Saboda ni'imar da ta gani an tanadar maka, an tanadar mata, su ne muminai kenan. Dhahikatun mustabashira, suna masu dariya, mustabashira, masu yi wa juna albishir. Saboda haka sannan akwai kuma wujuhun, akwai wa'insu fusaka kuma yawma izin a wannan ranar alaiha gabara, ƙura, tarhaquha qatara, kuma ƙatara har yanzu baki yana rufe ta, ga ƙura ga baki a fuskar. Kaga saɓanin waccan fuska kenan. Waɗancan fuskar mumine kenan, ahalul janna, Allah ka samu ciki. Wannan ko fuska ce kamar yadda Allah ya faɗi ta suwaye, ula'ika humul kafaratul fajara. Allah ka kiyaye mu daga cikin su. Ce waɗannan su ne fuska na kafirai fajirai. Saboda haka duk inda fajiri yake shine kafiri. Ba za ka ce da wani wanda yake musulmi ka ce da yi fajiri ba. Kamar yadda Annabi Ibrahim ya kafa hujja ko kuma Annabi Nuhu akan cewa kafiran nan da suka ƙi yin wa'azinsa ba za su haifi kowa ba illa fajiran kafara. Da fajirai mumine ne ko musulmi ne, kaga da ba zai wannan addu'a ba. Saboda haka ba za a ce ashabul kabira dan mutum yana aikata babban laifi a ce da shi fajiri ba kenan. Bi dalili hazil aya, saboda wannan aya. To saboda haka wannan shine abin da za mu bayyana a cikin wannan sura, da fatan cewa Allah ya sa abin da muka faɗa ya zama daidai, wanda kuma ya kasance na kuskure to Allah ta'ala ya gafarta musu. To ita kuma wannan sura Na ce ko akwai wata fa'ida za mu faɗa ko kuwa?
غدا.
Eh?
اذكر الفوائد غدا.
Mun gada? To.
بقي ربع ساعة للأسف.
Allah ya saka maka alheri. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala da yake kewayo ya kewayo da mu watan Ramadan. Tambaya ta farko, ya azumin mutumin da maziyi ya fito mai da rana don sha'awa? Na biyu, ya hukuncin
Azumin wanda to mazi nahara
ya fito da rana don sha'awa?
shahawa.
Na biyu, ya hukuncin matar da ake bi azumi bara ba ta rama ba na bana ya zo? Na uku, muna son malam ya ja hankalin mazaje musamman na ƙauye waɗanda ba su damu da ibadar matansu ba kamar sallah da azumi. Mafi yawa matan ba sa rama azumi da ya wuce musu, sallah ba sa yi, kuma mazan ba su damu ba. Daga almajirinka na Isa Nasiru Gidan Mai Rake Matashi.
To wanda dai mazi ya zo masa da sha'awa, ko saboda wasa da matarsa, ko saboda kallo, ko saboda tintintini, har mazi ya zo masa, wannan azuminsa ya karye, sai dai zai rama guda ɗaya, amma ba zai kafara ba. To wacce kuma ya kasance ya zama bata rama azumin watan Ramadana ba har wani Ramadanan ya zo, ta yi sakaci kenan. Wa man tawana fi qala ramadani ko mafardan ne hatta atahu sani, kamar yadda wani mawaƙi ke faɗa. Duk wanda ya kasance ya yi sakaci wajen rama azumin watan Ramadana saboda sakaci har wani Ramadanan ya zo, to zai rama wannan, amma kuma zai ciyar. Wai su malamai sun ce zai ciyar, wasu malamai sun ce ba zai ciyar ba. Ciyarwa ɗin nan da ake shine mudun nabi akan kowane guda ɗaya. Wato za ka ba da mudun nabi akan ko za ta ba da mudun nabi akan kowane azumi ɗaya wanda bata rama ba, wanda ta yi sakacin ramawarsa. Su ko waɗanda ya kasance ba sa kulawa da addinin matansu, wannan abu ne ya kasance fa babba ne ƙwarai, ya kamata mazaje su karkaɗe kunnensu. Don saboda wani hadisi yana cewa babu wani zunubi da mutum zai haɗu da shi a ranar lahira a azama min jahalati ahlihi, wato mafi girma daga jahilcin iyalinsa. Wannan shine Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tsare kanku da ƙonewa da wuta da kuma iyalinku. Wutar da ya kasance duwar watsi da mutane su ne makamasanta, kuma mala'iku gilazun shidadun, masu kauri masu ƙarfi su ne suke izata. Kuma sannan ba sa saɓa wa umarnin Allah, abin da ya ce su aikata shi za su aikata. Ba sa jin tausayi, duk kuka, duk kururuwa, duk ihu, duk rauninka ba za su saurare maka ba, abin da Allah ya ce shi ne za su yi. To ya kamata mai gida ya gane da wannan. Wa murahalaka bis salati wasbir alaiha. A surar Taha Allah yana gaya mana, shi yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma duk sauran mumine gabaki ɗaya. Wa murahalaka, ka umarci iyalanka bis salati da sallah, wasbir alaiha, kuma kai ma ka haƙura ka dage akan ba da sallan nan a lokacinta. La nas'aluka rizqa, ba ma tambayar ka wani arziki, na narzuqu, mu za mu arzuta ka. To waɗannan ayoyi da wancan hadisi ya kamata su zama wato wani babban kasheji, ba wai sai lalle ga ma mazaje na ƙauye ba, har ma na birni akwai wanda su zaka cewa ba ruwansu da sha'anin ilimin matansu. To su tabbatar da cewa rashin ilimin mata ko kuma rashin ilmantarwa da iyalai, in ba a yi sa'a ba, idan an yi sa'a shi da ya ilmantar su ɗin shi kenan ya tafi wuta, su kuma su tafi aljanna in sun yi ƙoƙari. Don saboda a nan ne ake cewa lallai ne wato mai gida ya ilmantar da matarsa ilimin addini. In bai iya ba, ya nemo wata wacce za ta koya mata. In ba a sami mace ba, Ya samu namiji wanda tana daga ciki yana daga waje ya koya mata. In ba a samu ba, ya riƙa ɗaukar ta ya riƙa kaita. In haka ba ta yi ba, shi ya je ya koyo ya zo ya koya mata. Har ma suna ganin cewa in ma duk wannan abin ya duk ya ƙi yiwuwa, tana iya tafiya ko da izininsa ko ba izininsa ta je ta. Amma fa sai an bi duk wayannan matakan sun gagara. Saboda me? Saboda ai ilimin bauta ubangijinta za ta je ta koyo, ba wai ilimin wani ba. Abin da ya kasance farilla ne na aininta. Saboda me? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wacce man sallat khamsaha wa sama shaharaha wa ta'a zawjiha wa sanar farjiha dakalat jannata rabbiha. Duk wacce ta sallaci sallolin nata guda biyar, ta azumci watan Ramadana, ta kiyaye farjinta, ta bin mijinta, za ta shiga aljannar ubangijinta. Kuma a wani hadisin ma za a buɗe ƙofofin aljannan nan guda takwas a ce ki shiga ta inda ke ga dama. Ka gani ko? To kaga kenan idan ta biye masa, shi bai kai ta ba, shi bai bata dama ta nemo ba, to har kenan mai yiwa ya ƙadimu qaumahu yawmal qiyamah, sai ya zama kaman Fir'auna, wato jagoranci mutanensa a ranar kiyama ko ya ƙadimu qaumahu yawmal qiyamah fa awradahum nar, shi zai wuce gaba, mutanen suna bin sa, shigar da su wuta. Allah ya kiyaye. Na'am.
Da fatan malam yana lafiya. Allah ya saka malam da alkhairinsa. Malami dai ina da kishiya kuma mijinmu baya zama a gari. To malam, idan ya je tafiya, idan dai ya dawo sai jini ya faɗo min. Kuma ranar girki na ma shine nake so a taimaka min. Sannan ciwon mara yana matsanta min da gaske da nake yi da ɗaukowar numfashi idan zan yi haila, sannan jini ya zo kaɗan kaɗan, shine nake so a taimaka min. Ni ce Rukayya Salihu Jiya.
To abinda malamai suka yi bayani, wannan alama ce ta sammu. In ya kasance mace mijinta in baya gari, komai na sha'anin al'adarta yana tafiya daidai, amma daga zarar ya dawo jini ya zo, to ɗaya ne daga cikin alamu na cewa akwai sammu, wato akwai sihiri. Sai a bi hanyoyin da za a bi a warkar da shi. Hakanan kuma idan ya kasance ranar girkin mace ko ranar kwananta tana rashin lafiya, amma in kwanan ya wuce za a dawo lafiya kalau, ko kuma jini zai zo da sauran irin waɗannan, suna cikin irin alamu na sammu kamar yadda malamai suka yi bayani. Sai ta yi amfani da abin da ya shafi ayoyi na karya sammu. Ayoyin karya sammun nan akwai wata ba ta tulo shayaɗinu ala mulki Suleiman, ayoyi ne guda biyu da suke so cikin surar Bakara a jere. Sannan akwai qala Musa ma ji'tum bihi sihir inna Allaha sayubdiluhu inna Allaha la yudhi'u, shine ko? Wa ahayna ila Musa an alqi asa fa idza talqaw ma yafiku fa qala haqu batala ma kanu ya'malun fa gulubu hunalika wan qalabu sajid, a cikin suratul Al-A'rafi. Sannan akwai din wato qala Musa ma jitum bi sihir inna Allaha sayubdiluhu inna Allaha la yuslihu amala mufsidina wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi walau kariha al-mujrimuna. Sannan akwai inna ma sana'u kaidu sahirin wa la yuflihu sahiru haisu ata. Sannan akwai Falaki, akwai Nasi da Kulhuwallah, duk ana hada. Waɗannan su ne ayoyi na karya sammu. A karantawa da sha da wanka da rubutawa da sha da duk ba abin da ba za a iya ba da wannan, insha Allah zai karye. Sannan kuma abin da ya shafi ciwon mara, shi ma ciwon mara wani abu ne wanda maganin sai ke da wahalar gaske, ko asibiti ko ina ne ana shan wahalar maganin ciwon mara. Galibi matar da ke ciwon mara a lokacin al'ada ba ta haihuwa. Shine muke bayarwa. Akwai Ayatul Kursi, a rubuta wato harafan a rarrabe da fafata na ababu sami bi ma'in munhamir, ayoyi ne suna ci a cikin abin nan wato suratul Kamari. To su ake rubutawa waɗannan kafa uku ta sha, ana ruwa kafa uku tana sha har kwana 21, insha Allah za ta daina wannan ciwon mara. Kuma ta riƙa haɗawa da addu'o'i waɗanda ake yi na safe da yamma da lokacin kwanciya, irin su Kulhulla, su Falaki da Nasi.
Da ayatul kursiyu da amanar rasulu da la ilaha illa wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, da kuma sauran irin waɗannan addu'o'i. Waɗannan dukkaninsu dai akwai su rubuce, ba sai mun tsawaita ba. Idan mai takardar yana nan ana iya bashi waɗannan abubuwa da muka faɗa yanzu. Ina jin shi kenan ko? Ban san lokacin.
Zuwa ga malam, bayan gaisuwa mai ɗumbin yawa da fatan kana nan lafiya. Bayan haka ga tambayoyi kamar haka. Na karanta waƙoƙin da kai wa DJ, akwai hikima a cikinsu, sai dai akwai abin da nake gani kamar akwai saɓo a cikin waƙoƙin. Shin kuwa me ya hana Sheshi ya auri DJ? Ina fata malam zai tattara waƙoƙin da ya yi na addini da na soyayya zuwa littafi don mu 'yan baya mu karanta. Wasalam, ni ne mai sauraron ka Mustapha Tukur Jibawa Gaya.
To, waƙoƙi ya kamata a ɗauka cewa fa sigar waƙa, abin da za ka faɗa cikin waƙa da a san da abin ya zo maka, wato akwai bambance-bambance. Waƙoƙin nan ne na daɗe ina jin tun na sakandare aji na uku ne ma nake jin na yi ko? Ko kuma a san za mu fita ne ma a sakandare ana tsaka da jarrabawa na rubuta waɗannan waƙoƙi. Har ba na manta Malam Abbas Habib na biyu ke nan idan ya zo ya kai kawai da yaro, kai ana ta fama da zancen jarraba amma kai kana ta rubuce-rubucen waƙa. To saboda haka wannan abu ne tun daɗewa, tun da ƙuruciya aka yi shi. Kuma yadda suke ɗin nan a ba su a haka. Kowane zamani akwai irin hukuncinsa. Ba za ka ɗauko wancan abu da aka yi fiye da shi wajen shekara 30 yanzu ka ɗauko ka ce kuma za ka danganta da ni ka ce za ka yi hukunci a kai ba. Saboda haka, amma masu tahalilin waƙa su faɗi duk abin da suka ga dama a kai. Amma ni dai na riga na faɗa, na riga na rubuta, kuma mutane an buga a cikin littattafai kamar waƙoƙin hikima wanda marigayi Farfesa Ibrahim Yaro Yahaya ya tattara, da kuma shi wannan farfesa na BUK Bello Sa'id shi ma ya rubuta a Dausayin Soyayya. Duk gasu nan suna nan, kuma suna nan da yawa da yawa da yawa waƙoƙin da ni na soyayya, kuma ba na takaici ko da dama yanzu an fito da su, abin alfahari ne. Saboda haka insha Allahu za mu ci gaba da fitowa da su. Yanzu ma akwai jaridar Mu'amala ta ɗauki wani shafi guda wanda kullum tana buga irin waƙoƙin da na yi tun a irin wancan zamanin, kuma har yanzu ban daina rubuta waƙa ba insha Allah. Saboda haka insha Allah za mu, kaman abubuwan da ya faɗa a kai ake, za a raba su littafi littafi insha Allah, ko kuma a yi diwani guda wanda zai shafi wannan babu yana magana akan soyayya, wannan babu yana magana akan addini, wannan babu yana magana, sai kake kila abu da ya kasance na addini din ya shafe wanda ake ganin ko ba daidai ba ne. Na'am. To ba ku ce komai ba.
Zuwa ga malam, bayan gaisuwa mai yawa, da fatan malam yana lafiya. Allah ya sa haka, amin summa. Malam, ni dai ina tafiya a hanya sai na ga wata mata tana tafiya. To malam, matar ta yi wata irin shiga, ta sa wata riga ta ɗame ta kai komai ma malam, matar irin masu ƙibar nan ce, duk jikinta ya fito, ga bayanta tana tafiya tana juyi, kuma bayanta yana juyi, ga gaban ƙirjinta yana motsi, ta wuce ta gabana. Malam, ni dai sai na yi sha'awarta, ga mazaunin, sannan sai ga hannu da ƙafa sun sha ƙunshi da jamfarci. Ina cikin yin sallah sai na ga ta wuce. Malam, sai na tsai da sallar na kuma ina kallon ta. To malam, menene hukuncinta kuma menene hukunci na?
A to, dukkaninku biyu kun aikata zunubi. Ita bai kamata ba ita ta yi wannan. Abin da aka nemi mace shine ta yi wato hijabi. Hijabin nan ya kasance yana da siffa na ɗaya dai kwararrarau hakan nan, ba wanda zai kakkama wato gaɓoɓinta ba irin yadda har za a iya ganin nan guri kaza ne, nan kuma guri kaza ne. Kuma kada ya zama shara-shara Ya yi kwararan amma ana iya leƙa a hango wa'yansu a gaɓoɓi na jikinta. Kuma sannan kada ya matse jikinta ko da yana da kauri ɗin ma, irin yadda zai riƙa siffata irin yadda gaɓoɓinta yake. Kuma sannan lallai kada ya zama shi kansa ma hijabin ya zama shi ma kansa shi ma ado ne, kuma duk ya lulluɓe jiki gaba ɗaya. To idan aka zama ka to yake an samu in ta haka shi ne to ta bi Allah kamar yadda Allah ya bata umarni a suratul Nuri da kuma a suratul Ahzabi. Amma in bata yi wannan ba, ta saba wa Allah. Kuma duk wanda ya afka cikin wannan irin halaka kamar wannan, zulumin tana da rabo a kansa. Kuma shi kuma abin da Allah ya ce da shi ai wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihinna, ka gaya mu'mine su rintse idan su. Kallon farko wannan na ba zato ba tsammani wannan naka ne, amma ka sake komawa haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam na ba zato ba tsammani wannan naka ne, amma ka sake komawa haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk mutumin da ya ga wata mace iya sha'awa ki bar wannan ita wajen matarsa. To saboda haka
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم.